Wato hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama suna ƙara tabbatar da wannan umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya na abauta wa Allah shi kadai tare da tsantsanta addini gare shi, kada ya zanto an gaure wani abu na manufa ta addini da wani Allah.
Amma Abdullahi da ba kai ban sa hannu ba.
Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Nasa'i, hadisin Umama
A'a, kunna mana.
Abi Umama al-Bahili yake cewa wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi ya ce: ara'aita rajulan Ara'aita rajulan ghaza yaltamisu al-ajra wa yushrika ma lahu.
Ya shiga. Ya shiga.
Ya Rasulullahi, me kake gani game da mutumin da ya tafi yaƙi, yana so ya samu lada kuma yana so ya yi lada, to Allah subhanahu wataala zai bar sa da aikinsa. Shi yasa ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu da sanadi mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza sallaitum ala al-mayyit fa akhlis ku yi addu'a zukatanku na cike da ikhlasi, dan Allah kuke yi, saboda wannan shi zai taimaka ma wannan mamaci da yake. Haka da Imam Muslim a cikin littafinsa as-Sahih ya ruwaito hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, shi ko daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shi kuma daga Rabbul Izzati. Allah yake cewa: ana aghna shuraka 'ani shirki, man 'amila 'amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Allah subhanahu wataala ya ce: ni ne mafi wadatar ababen tarayya ga barin shirka, ni ne mafi wadatar ababen tarayya ga barin shirka. Duk wanda ya aiki ya haɗa wani da ni a cikin wannan aikin, zan bar shi da shirkarsa. Allah baya buƙatar wannan aiki. Muna karanta hadisi mashhuri, hadith Umar ibn Khattab, hadisin niyya, shine hadisin farko a cikin al-arba'un an-nawawiyya, wanda Sayyidina Umar yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan wani aiki ba zai yi ba sai da niyya. Wato kowane aiki da kaga mai aikin yayi, to akwai niyya a ƙarƙashin aikinsa, ko mai kyau ko mara kyau. Saboda haka niyyar da zai ita ce za ta tantance me zai samu daga wannan aiki. Wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, abin da mutum ya niyyata shine zai tabbata gare shi. In ya nufi Allah, to Allah subhanahu wata'ala ne zai bashi ladansa, fa ajruhu ala Allah. In kuma ya nufi wani ba Allah ba, to ya je gurin wanda ya yi dan shi ya biya shi. Allah ba ya son wannan aiki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi misali da hijira, ce wanda ya hijira dan Allah da manzansa ko zuwa ga Allah da manzansa, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to hijirarsa na ga Allah da manzansa. Wanda kuma ya hijira saboda wata duniya da yake zaton zai samu ko wata mace da zai aura, to wannan shine hijirar tasa, fa hijratu ila ma hajar ilayhi. Abin da yayi hijira domin sa shine sakamakon hijirarsa. To da haka wannan hadisi yana nuna maka cewa kyautata niyya yana ɗaya daga cikin abin da zai sa Allah subhanahu wataala ya karɓi aikin bawa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, Annabi.
Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah fa ba yana kallon dirin jikinku ba ne ko ginin jikinku ko kuma dukiyar da kuka tara, ba ita Allah yake dubawa ba. Allah yana duba zukatanku ne da ayyukanku. Waɗannan hadisai suna tabbatar maka da cewa niyya wani abu ne wanda yake mai matuƙar girma, girman sha'ani a cikin aikin da bawa yake. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya nuna cewa shi ne ma imani. Ka cokan imani ya ginu ne akan ikhlasi, tsantsanta abu dan Allah. Imam al-Baihaqi ya fitar da hadisi a cikin Shu'abul Iman, ya ce wani mutum ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi mal iman, ya ma'aikin Allah menene imani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi al-imanu al-ikhlas, tsantsanta abu yi dan Allah shine imani. Rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama dukanta karantarwa ce akan wannan maudu'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa nufar wani da aikin sa ba Allah ba. Duk wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi to Allah kaɗai yake hararowa ba wani ba. Saboda rayuwarsa gaba ɗaya aiki ne mai fassara maka mece ce mene da ikhlasi. Kuma wannan shi ne umarnin da Allah ya masa. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ce da sallata da yankana da rayuwata da mutuwata lillahi rabbil alamin, dukkaninsu na Allah ne, dukkaninsu na sadaukar da su ga Allah ubangijin halittu, la sharika la, ba da abokin tarayya cikin duka ayyukan al'amura. Wa bidhalika umirtu, kuma da wannan aka umarce ni, da wannan aka yi mun umarni, kuma ni ne farkon masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan duka nusus ne daga Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuna maka matsayin da ikhlasi yake da shi a cikin addinin musulunci, wanda kowane irin aiki mutum zai yi ba zai samu karbuwa ba wurin Allah sai idan akwai wannan sinadari na ikhlasi a cikinsa. Idan ya rasa wannan sinadari na ikhlasi a cikinsa to lalatacce ne. Shi yasa idan za mu magana akan gaba ta biyu shine muhimmancin ikhlasi a rayuwar musulmi. Abu na farko shine mu fahimci cewa ikhlasi sharadi ne na karɓar ayyuka. Babu wani aikin da zaka iya zama karɓaɓɓe a gurin Allah sai idan ka yi shi dan Allah ne. Matuƙar ba dan Allah ka yi shi ba zai karɓu ba. Allah yana cewa fa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahad. Wanda duk yake da kyakkyawan fatan haɗuwa da Allah, yake da kyakkyawan burin ya haɗu da Allah lafiya, ya samu kyakkyawan sakamako da karɓuwa a wurin Allah, falyamal 'amalan salihan, to ya aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya haɗa wani kowane ne shi a cikin bautar ubangijinsa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala wa huwa al-'azizul ghafur. Ubangiji yana cewa shine wanda ya halicci al-mauta wal hayat, ya halicci mutuwa da rayuwa, liyabluwakum, dan ya jarraba ku, dan ya jarrabe ku, dan ya muku jarrabawa, ayyukum ahsanu amala, wane ne cikin ku yafi kyautata aikinsa, tabbatar ya bayyana wanda yafi kyautata aiki daga cikin ku. Fudayl ibn Iyad rahimahullahu ta'ala yana cewa ayyukum ahsanu amala ay akhlasuhu wa aswabuhu, wane ne yafi tsantsanta bautarsa da Allah kuma yafi yin ta daidai, yayi ta tsantsa dan Allah subhanahu wataala, sannan kuma yayi ta daidai yadda Allah subhanahu wataala ya ce a yi ta. Al-Fudayl yake cewa idan kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal. Idan aiki ya zanto da ikhlasi a cikin sa amma ba a yi shi daidai ba, wato ba a yi shi akan tafarki na shari'a ba, ba za a karɓi wannan aikin ba. Wa idza kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaban. Haka nan idan ya zanto An yi shi dan Allah amma ba a yi shi, an yi shi daidai amma ba a yi shi dan Allah ba, shi ma Allah ba zai karɓa ba sai an yi shi dan Allah kuma an yi shi daidai. Yace wal khalisu idza kana lillah was sawabu idza kana ala sunnah. Wal khalisu idza kana lillah. Tsantsar aiki shine wanda aka yi shi dan Allah, shine mai ikhlasi. Sannan kuma as-sawab wanda yake daidai shine wanda ya kasance ala sunna, a bisa karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wani aiki ba zai karɓu ba sai ya haɗa waɗannan sharuɗa guda biyu: mutum ya yi aikin dan Allah kuma ya yi shi kamar yadda Allah da manzansa suka yi umarni. Waɗannan su ne tushe guda biyu na karɓuwar kowane irin aiki da bawa zai yi. Haka nan ya gabata Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abi Umama yana cewa inna Allah la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisan wa ibtughiya bihi wajhuhu. Allah baya karɓar aikin da mutum zai yi sai idan ya yi shi dan Allah kuma ya yi shi domin sa. Wanda yasa ayyukan kafirai dukkan ayyukan kafiri Allah baya karɓa, saboda babu ikhlasi a cikinsa. Yana yin shi ne don wata manufa ta duniya, ko don yardar da wani abun bautarsa ba Allah ba, ko wani abun bautarsa tare da Allah. Allah ba zai karɓa wannan aiki. Yana yi ne don bajinta, yana yi ne don kawai shi ne yana jin tausayi bari ya taimaka, ba wani Allah yake tunanin ya biya shi ba, wani suna yake so ya yi. Wannan aiki komin kyansa, Ubangiji subhanahu wata'ala ranar gobe kiyama zai rusa shi. Qadimna ila ma amilu min amali faj'alnahu haba'an manthura. Allah ce haka za mu gabaci duk wani aikin da suka yi. Mujahid yana cewa wa qadimna ila ma amilu min amalin, ay min amalin min khairin, min khairin mimman la yutaqabbalu minhu fi dunya. Aikin alkhairi da suka yi a ranar gobe kiyama Allah ba zai ba su lada ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa mu'mini idan yayi kyakkyawan aiki a nan duniya, kamar da yake cikin Sahih Muslim, mu'mini idan yayi kyakkyawan aiki a nan duniya to Allah zai ba shi lada a nan duniya, ya ba shi a lahira. Zai biya shi a nan duniya, a lahira ba zai ba shi. Kafiri kuma idan yayi kyakkyawan aiki a nan duniya sai Allah ya biya shi a nan duniya ta hanyar abincin da zai ba shi, abin da zai ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya sa sutura mai kyau, to duk biyansa ake yi na abubuwan da zai yi masu kyau a nan duniya. Sannan idan ya je lahira, Annabi ya ce ba shi da komai. الذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا فوجد الله عنده فوفاه حسابه. Haka Allah subhanahu wata'ala ya wasifanta aikin kafirai, ce ayyukansu, ma'ana ayyukansu masu kyau, kasarabin biqi'a, kamar kawalwal ya ce a haƙo, yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a, wanda yake cike da tsananin jin kishirwa, dan ya hango kawalwal ya daga nesa zai tsammanin ruwa ne, saboda haka zai zo da gaggawa yana son ya samu abin da yake so ya samu. Hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a, sai ya zo sai ya samu kayau babu komai, kuma ya samu Ubangiji da zai cika masa sakamakon aikinsa. Saboda haka Allah subhanahu wataala ba zai karɓi aikin kafirai ba saboda babu ikhlasi a ciki, kamar yadda Allah subhanahu wataala ba zai karɓi aikin munafikai ba saboda babu ikhlasi a ciki. Ko da kuwa aikin a zahiri yayi kama da irin aikin da Allah ya ce ai sallah ce, watakila za ka ganta a zahiri tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar yadda ake yin ta, kamar yadda musulunci ya ce a yi ta. Annabi ce sallu kamar ra'aytumuni musalli, wato fi suratul zahira, a zahiri gashi ta cika kowane irin abu, amma idan bai ita ba yana yin ta ne dan Allah ba, Allah ba zai karɓi wannan aikin ba. Shine abin da munafikai suka samu kansu a ciki da masu yi ba dan Allah ba. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Allah ce lalle munafikai suna yaudarar Allah a tsammaninsu, wa huwa khadi'uhum, shi kuma Allah shi yake bayar musu da sakamakon yaudarar da suke. Idan suka tashi zuwa ga sallah sai su tashi cikin kasala da mutuwar jiki, kuma suna yi ne don mutane su gani, wato suna nuna wa mutane ayyukansu, shi ne yura'una nas wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai ɗan kaɗan, wato inda suka ga Akwai idan mutane, to anan za su zanto cikin masu ambatan Allah, amma suka keɓe a gefe guda ba ruwansu da ambatan Allah. Allah ce fawailu lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Tsananin azaba ya tabbata ga masallata. Su wane ne waɗannan masallata? Gashi dai suna sallah, sallah suka yi, Allah ya kira su al-musalli, wace alladhina hum an salatihim sahun, waɗanda suke rabkarwar barin sallar su, su bar ta lokacin ta ya wuce, ko su bar abubuwan da suke cikin ta na wajibai da rukunai. Alladhina hum yura'una, waɗanda suke nuna wa mutane aikin su, suke yi dan a gani, suke hana taimako. Saboda haka abu na farko daga cikin abin da zai nuna tabbatar maka da mahimmancin ikhlasi shine sharadi ne na karɓar aiki. Abu na biyu, ikhlasi mahallinsa zuciya. Ita kuma zuciya tsoka ce da idan ta gyara dukkan jiki ya gyaru. Bigiran ikhlasi shine zuciya. Ita kuma zuciya a jikin gangar jiki tsoka ce da idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa a cikin Majmu'ul Fatawa, yana cewa wal a'malu zahiratu la takunu salihatan maqbulatan illa bi tawassut amal al-qalb. Babu wani aiki da zai zama nagari karbabbe a gurin Allah sai zuciya ta shiga cikin wannan aiki, sai aikin zuciya ya haɗu da shi. Fa inna al-qalba malikul a'dha wal a'dha'u junuduhu, fa idha khabutha al-malik khabutha junuduhu. Ce saboda zuciya ita ce sarauniyar duka gaɓoɓin jiki, ita ce ke da sarauta na gaɓoɓin jiki gaba ɗaya. Sauran gaɓoɓin jiki gaba ɗaya sojoji ne, runduna ce ta wannan zuciya. Idan sama ta lalace to ƙasa ma lalace. Idan wannan shugaba ya samu matsala to na ƙasa da shi ma za su samu matsala. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al-jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasad kulluhu, ala wa hiya. Nabi ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru to dukkan jiki zai gyaru, idan ta ɓaci dukkan jiki zai ɓaci. Nabi ya ce to wannan ita ce zuciya. Ikhlasi nan ne mahallinsa, mahallin zamansa a cikin gangar jikin ɗan adam shi ne. Kaga wannan yana nuna maka girman sha'anin ikhlasi, ba ko ina yake zama ba sai a gurin da yake ko ina tasiri a cikin ɗan adam. Sannan abu na uku da yake tabbatar da muhimmancinsa, ikhlasi shine khulasatu da'watil anbiya. In ka tattara addu'ar annabawa duka za ta kai cikin inda annabawa suka zo su tabbatar shine a bauta wa Allah shi kadai, kada a haɗa kowa da shi. Ibudullah la tushriku bihi shay'an. Ku bauta wa Allah kar ku haɗa kowa da shi. Wannan shine khulasatu da'watil anbiya. Shi yasa Ibn Taymiyyah wanda yake cikin Tuhfatul Iraqiyya yake cewa ikhlasu ad-din lillah huwa ad-din alladhi la yaqbalu Allah siwahu, wa huwa alladhi ba'atha ilayhi wa huwa alladhi ba'atha Allah bihi al-awwalin wal-akhirin min ar-rusul wa anzala bihi jami' al-kutub wattafaqa alayhi a'immatu ahli al-iman wa huwa qutb al-Qur'an alladhi taduru alayhi raha. Ibn Taymiyyah yake cewa tsantsanta addini wato ikhlasi ga Allah shi kadai shine addinin da Allah ba zai karɓi wani addini ba sai shi, kuma shi ne abin da Allah ya aiko annabawan farko da na ƙarshe da shi, ya saukar da littattafai da shi, kuma dukkanin shugabannin limaman masu imani suka yi ittifaki a kansa. Shi ne ƙashin bayan da'awa ta Alƙur'ani wanda yake kai kawo a kansa. Wanda Alƙur'ani yake ta faɗa yana Nana ta kenan batun bautar Allah shi kaɗai. Saboda wannan zai nuna maka girman sha'anin ikhlasi, cewa duka annabawa sun tattaru da a wasu gaba ɗaya ta tattaru a cikin ikhlasi, tabbatar da yin aiki da yin ibada dan Allah subhanahu wataala. Abu na huɗu da yake nuna maka muhimmancin ikhlasi a rayuwar mumini, kyakkyawan niyya. Wato kyakkyawan niyya shine ikhlasi. Ka tsantsanta niyyarka dan Allah, ka gyara zuciyarka, ka gyara niyyarka dan Allah. Wannan muhimmancinsa ya fi muhimmancin aikin da za ka yi.
Aikin da za ka yi, ka yi masa niyya. Niyyar da za ka yi wa aikin da za ka yi ta fi aikin muhimmanci. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza hamma abdi bi hasanatin falam ya'malha katabtuha lahu hasana. Wato ko da babu aiki, kyakkyawar niyyar ba za ta fi a banza ba. Duk mutumin da ya kyautata niyya na zai yi wani abu dan Allah, to ko bai samu aikata wannan abun ba, Allah sai ya ba zai bashi haka nan ba, sai ya bashi lada. Saboda haka niyyatul mujarrada bidun al'amali yusabu alaiha. Da za ka yi niyya ita kadai, baka samu kayi aikin da kake so ka yi ba saboda wani dalili da ya hana ka, to ba za ka tashi a babu ba. Allah zai baka wannan lada na niyyar da kai. Wannan hadisai da yawa sun tabbatar da wannan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce man hamma bi hasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasana. Duk wanda zai yi niyyar aikata wani abu mai kyau sai bai samu ikon aikatawa ba, to za a rubuta masa wannan lada. Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da sahabbai suka fita wata tafiya ta yaƙi, sai yake ce wa sahabbansa inna bil madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum. Qalu wa hum bil madinati ya rasulullah? Qala wa hum bil madina habasahum al-'udhr. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu mutane da muka bar su a Madina, ba wata tafiya da za ku yi ko wani kwazazzabo da za ku keta face suna tare da ku a lada. Wato duk wani tudu da kwari da kuka shiga, kuka hau, kuka gangara, abinda kuka samu na lada a dalilin wannan su ma suna Madina za su samu. Sabai suka ce kuma suna Madina ba ma tare da su? Annabi ce suna Madina, uzuri ya hana su fitowa, uzuri ya hana su su biyo mu, kila rashin lafiya, kila tsufa, kila wani yana jinyar wani mara lafiyarsa zai bari shi bai taho, wani dalili ya hana shi fitowa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa su yi tarayya a cikin lada. Hadisin Abu Kabshat al-Anmari wanda yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Jami'ut Tirmidhi da littafai da dama, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna dunya li arba'ati nafar, duniya ta mutum huɗu ce. Ya faɗi mutumin da Allah ya bashi dukiya, sannan ya bashi ilimi, sannan ya zanto yana sarrafa dukiyarsa kamar yadda Allah yake so, yana kiyaye haƙoƙin Allah a cikin dukiyarsa, yana sada zumunci da dukiyarsa. Annabi ya ce wa hadha bi afdalil manasib, wannan yana mafi falala, mafi ɗaukakar masauki a aljanna. Sai mutum na biyu shine wanda Allah subhanahu wataala ya bashi ilimi, bashi dukiya ba. Allah ya bashi sanin Allah, ya san me Allah, ya san haƙƙin Allah, amma bai samu dukiya ba. Amma yana fatan ina ma da Allah zai bashi dukiya irin ta wancan mai dukiya na farko, da shi ma yayi irin abin da yake yi na kyautatawa da aiki mai kyau da dukiyarsa. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa huwa waliyatuhu fa huma fil ajri sawa. To ya ci alfarman niyyarsa, haka za su daidaita a cikin lada. A nan ana nufin za su daidaita a fi asli thawab, ba fi mudha'afa ba. Kusa akwai duk mutumin da zai yi aiki mai kyau za a ninka masa shi gida 10, sannan za a ci gaba da ninka masa shi gwargwadon ikhlasinsa. Ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Dukkan wani aiki mai kyau guda ɗaya da mutum zai yi, Allah ya tashi bashi lada 10 zai bashi. Wannan shine matakin farko. Ba wanda zai yi aiki mai kyau a bashi lada ɗaya tak. Duk aiki mai kyau guda ɗaya in kai, to ladan irinsa 10 za a baka. Shine tashin farko. To daga nan kuma Allah zai iya ninka maka ila 700 dha'fin ila ad'afin kathira, wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un. Daga nan har zuwa 700, har zuwa ninkin ba ninkin, har zuwa malala gashin tinkiya. Allah yana ninninkawa ga wanda ya ga dama. Saboda haka farkon tashin mutum abinda zai fara samu in yayi aiki dan Allah, a bashi dunkulallen lada 10. To daga nan kuma duk abin da ya zo ninkawa ce ake. To wanda bai sami yin aikin ba amma yana son ya yi, Rashi ya hana shi yi, to zai samu matakin farko. An gane ku? Wancan ƙarin sai wanda ya samu ya aiki. Don ku ce to ya za a yi da yi ba kuma su zama. Saboda haka da yake fahu ma fil ajri sawa, yana nufin fi asli thawab, fi asli thawab, a tushen ladan, asalin ladan, amma ba a mudha'afa ba. Wannan yana nuna maka kyakkyawan niyya, kyakkyawan abin nan nufar Allah subhanahu wataala da ikhlasi. Idan mutum yana da shi ko bai samu aiki ba, Allah zai ba shi lada, ba zai tashi a haka ba. Sannan abu na biyar da yake nuna muhimmancin ikhlasi shine aiki ba zai ci gaba sai da shi. Aiki ba zai ci gaba sai da shi. Gwargwadon yadda mutum ya tsantsanta ikhlasi, gwargwadon yadda aikinsa zai cika. Nabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo cikin Sunan Abi Dawud, sanadi mai kyau, hadisin Abu Umama al-Bahili, manzo Allah yake cewa: "Man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman." Wanda duk ya so lillahi, dan Allah, wa mana'a wa abghadha lillah, yaki dan Allah, wa a'ta lillah, ya bayar dan Allah, ya hana dan Allah, Nabi ya ce faqad istakmala al-iman, hakika ya cika imaninsa. Shi kaga imanin bawa ba zai cika ba cif cif sai da ikhlasi. Ya zanto ko menene zai yi na bayarwa, na hanawa, na so naki, na soyayya, na kiyayya, yi shi dan Allah. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbu illa lillah. So mutum ba dan wani abu sai dan Allah. Wannan zai sa aikin sai zama cikakke a wurin Allah subhanahu wataala. Abu na shida yake nuna maka muhimmancin ikhlasi: al-ikhlasu aslu kulli khair. Shine tushen duk wani abu na alkhairi. Duk wani alkhairi shine tushensa. Kamar yadda shirka take tushen duk wani sharri, to shi kuma ikhlasi tushen duk wani alkhairi. Yana cewa inna asla sharri huwa al-ishraku billah, kama anna asla al-khair huwa al-ikhlasu lah. Kamar yadda shirka take ita ce tushen sharri, to haka nan ikhlasi yake shine tushen alheri. Sana abu na bakwai da yake nuna maka muhimmancin ikhlasi: ikhlasi shine tushen adalci. Adalci shine sanya abu a mahallinsa, sanya abu a bigiransa, sanya abu a inda ya dace. Ikhlasi shine tushen adalci. Kamar da Ibn Taymiyyah yake cikin Majmu'ul Fatawa yana cewa: fa inna ikhlas ad-din lillah aslul adli, kama anna ash-shirka billah zulmun azim. Kamar yadda shirka take babban zalunci, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka babban zalunci ne, to haka ne ikhlasi shi kuma yake tushe ne na adalci, tushe ne na adalci, na sanya abu a mahallinsa. Abu na takwas, mutane suna fifita ne ta fuskar ikhlasi, ta hanyar ikhlasi. Wani yana fin wani ne da ikhlasinsa, ba da aiki na zahiri ba. Wataƙila aiki na zahiri wani ya zo da tilin aiki amma duk na banza, wani kuma ya zo da ɗan aiki kaɗan amma cike suke da ikhlasi, kuma ya yi ma wancan fintinkau. Hadisi ya tabbata cikin Kitabun Zuhud na Abdullahi ibn Mubarak da Sunan Abi Dawud, hadisin Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum zai iya yin sallah, la'allahu la yakunu lahu min salati illa ushruha aw tis'uha aw thumunuha aw sub'uha aw sudusuha aw khumsuha hatta intaha. Mutum zai iya yin sallah ya tashi da lada 1 bisa 10 cikin sallarsa gaba ɗaya. Wani ya yi sallah ya tashi da lada 1 bisa 9, wani 1 bisa 8, wani 1 bisa 7, wani 1 bisa 6, wani 1 bisa 5, har ma a je ƙarshe wani ya tashi a babu komai. Saboda haka annas yatafadaluna bi tafaduli ma fil qalb, ma fil qulub. Abin da yake cikin zuciya na yi dan Allah.
Na nufin Allah subhanahu wataala shine yake zama ma'auni a wurin Allah, ba ayyuka na zahiri ba. Ayyuka na zahiri ba su kaɗai ne ma'auni ba. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana cewa al'amalu fa inna al'amala tatafadal bi tafadul ma fi al-qulub min al-iman wal ikhlas. Ayyuka suna samun ɗaukaka da daraja gwargwadon darajar abin da yake cikin zukata na imani da ikhlasi. Cewa innar rajulaini la yakunu maqamuhuma fi as-saff wahidan, za a samu mutane biyu suna tsaye a wuri ɗaya a sahu ɗaya, sahun gaba ko sahu mai bi masa ko na uku ko na huɗu. Mutane biyu suna tsaye a wuri ɗaya a cikin sahu ɗaya. Wa baina salatayhima kama baina as-sama'i wal ard. Amma tsakanin tazarar da take tsakanin sallar su biyu kamar tazarar da take tsakanin sama da ƙasa. Gashi dai a wuri ɗaya suke, liman ɗaya suke bi, abu ɗaya suke yi, lokaci ɗaya suke yi. Babu bambanci tsakanin abin da wannan yake na harakat, motsa jikinsa, motsa gaɓoɓinsa, yadda wanda yake haka wanda yake, kila ma ɗayan ya fi ɗayan ƙaƙale. Amma duk da haka sai ya zanto tazarar da take tsakaninsu kama bai da sama'i wal ard. Kamar yadda Allah ke cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa. Abinda za ku yanka na hadaya ko abin da za ku yanka na layya, na dabbobin layya, ba wannan ne yake zuwa ga Allah ba. Lan yanala Allah luhumuha, ba naman wannan abin da za ku yanka shi ne yake zuwa ga Allah ba, ko kuma jinin da za ku kwararar shi ne yake isa ga Allah, walakin yanaluhu taqwa. Daga wanda take cikin zuciyarku ita ce za ta kai gare shi. Saboda haka idan mutum ya san girman abin da yake cikin zuciya na ikhlasi, zai fahimci cewa ikhlasi wani abu ne mai matuƙar girma, mai matuƙar muhimmanci. Nabi sallallahu alaihi wasallama yana magana game da sahabbansa, ya ce la tasubbu ashabi fa wallazi nafsi bi yadihi law anfaqa ahadukum mithla Uhud dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Sai ce kan ku zagi sahabbaina, kada ku ɓata wa sahabbaina, kada ku ɓace su. Fa wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, da ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinari, ladansa ba zai kai ladan mudu ɗaya daga cikinsu ba, kai ko ma nasifahu, wato rabin mudu, ba zai kai mudun ɗaya daga cikinsu ba ko rabin mudun da zai bayar da. Kaga ashe ba yawan aikin ba, abin da yake cikin zukata na ikhlasi, abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke da shi na ikhlasi ya ɗara dukkan wani wanda zai zo bayan su. Ba za a samu waɗanda suka tsaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙauna da taimako da bashi kariya da sadaukarwa kamar yadda sahabban Annabi suka yi masa ba. Duk lokacin da musuluncin ba shi da gata, duk lokacin da ake rarakar su, ake wulaƙanta su, ake azabtar da su, ake kashe wasu, tun a wannan lokacin su suka tsaya kyam da ƙafafuwansu, kuma suka jajirce ba su ja da baya ba, suka ba wa addinin Allah kariya, suka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya, tare da cewa abin da suke da shi ɗan ƙanƙani ne a lokacin, sannan ba su da yawa a lokacin, sannan kuma ga ƙalubale mai yawa ta ko'ina, ta ciki ta waje, amma wannan bai sa sun ja da baya ba. To wannan yasa suka zanto sun samu abin da wanda za su zo daga baya ba za su taɓa samun irin wannan ba. Wanda za su zo daga baya ba za su samu irin abin da waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama suka samu ba. Shi yasa Sayyidina Abubakar ba ya fifici sauran sahabbai ba ne da kasancewarsa ya fi kowa yawan sallah, ko ya fi kowa yawan azumi, ko ya fi kowa yawan sadaka. Ba da wannan ne ya fifici sauran sahabbai ba, ya fifice su ne da abin da yake cikin zuciyarsa da ikhlasi.
Ikhlasin, girman ikhlasin da yake cikin zuciyar Sayyidina Abubakar, babu wani ɗaya daga cikin sahabbai da ikhlasin sai kama kafar ikhlasin Abubakar. Wannan shine abin da ya fifice su da shi. Shi yasa Abubakar ibn Ayyash rahimahullahu ta'ala yake cewa ma sabaqahum Abubakar bi kathrati salatin wala siyamin walakin bi shay'in waqara fi qalbi. Sayyidina Abubakar bai yi wa sahabbai fintinkau ba da yawan sallah ko yawan azumi, sai dai da wani abu da ya riga ya tabbata ya yi nauyi a zuciyarsa, shi ne ikhlas. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ɗaya daga cikin sahabbai na da na kirawo shi zuwa ga musulunci sai da ya ɗan inda inda, amma ban da Abubakar. Kowa zai ce to zai shawara, zan duba, to ka jira ni, sai ya ɗan ba da wani tazara, amma ban da sai da Abubakar. Annabi yana kiran shi ce na ansa, kamar dama abin da yake jira kenan. Jira yake kawai Annabi ya ce ni an aiko da manzo ne daga Allah, kuma abauta Allah shi kadai, babu abauta da gaskiya sai shi. Sai na Abubakar ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Saboda sai na Abubakar tun kafin ma Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo, shi ya kaurace wa bautar gunki. Ya gane cewa bautar gunki aikin banza da rashin hankali ne, rashin basira. Kawai mutum ya zauna ya tabauta wa gunki wanda shi ya yi shi ko a gaban shi aka sassaka shi. Saboda haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam abinda suka samu na imani, zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tarbiyyar da suka samu, wannan abu da yayi nauyi a cikin zuciyarsu shine dalilin da yasa suka fifici kowa. Kuma haka Allah subhanahu wataala ya nuna mana lokacin da yake ce mana laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim fa'athabahum fathan qariba. Allah ce haƙiƙa lalle tabbas Allah ya yarda da mu'mini lokacin da suke maka mubaya'a ƙarƙashin bishiya. Allah sai ya ce fa'alima ma fi qulubihim. Allah ya san menene a zuciyarsu. Allah ya san menene a zuciyarsu. Ba zama na munafici suke yi da manzon Allah ba, wata maslahar duniya ce ta kawo su ba, ba wani abu suke so su cimma ba. Allah suka nufa da manzansa. Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim. Kaga wani dan dagaji ya zo daga baya da cewa ai sahabban Annabi da can suna zama munafici ne da shi, ba da zuciya ɗaya suke zaune da shi ba, shi yasa yana barin duniya suka juya masa baya, suka juya wa addinin baya. Kaga wannan da Allah yake. Allah shi ya tsarkake zukatansu. Fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim. Allah ya san menene a zuciyarsu, menene a zuciyarsu na ikhlasi. Saboda haka ya saukar musu da nutsuwa kuma ya musu sakayya da wani fatahi na kurkusa. To ikhlasi yana da amfani da yawa da mutum zai samu a dalilinsa. Na farko, tada'uful hasanat. Gwargwadon girman ikhlasin ka, gwargwadon yadda aikin ka mai kyau zai ninninku. Kamar yadda na faɗa a baya, duk mutumin da ya aiki mai kyau, kamar yadda Allah ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wannan tashin farko, duk mutumin da yayi sallah azhar, to za a bashi ladan sallah azhar 10. Da yayi la'asar, za a bashi ladan la'asar 10. Yayi hajji, za a bashi ladan hajji 10. Duk wani abu da kai za a dinka maka shi sau 10, wannan a tashin farko. To daga nan kuma za a ci gaba da ninninka maka lada gwargwadon ikhlasin da yake cikin zuciya, gwargwadon yadda kai aikin baka hararo kowa ba sai Allah. Falul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un. Kaga Allah cewa yi wanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah. Fi sabilillah shine ikhlas. Suna ciyar da dukiyarsu fi sabilillah dan Allah. Sai kamar ƙwaya ce da ta fitar da zangarniya bakwai, kowace zangarniya tana ɗauke da ƙwaya 100, kaga 700 kenan, 700, kamar da Annabi ce ila 700 To wallahu yudha'ifu liman yasha ila ad'afin kathira. Wallahu wasi'un alim. Zalla sallallahu alaihi wa sallama, kamar da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, yana cewa salatu ar-rajuli fil jama'ati tudha'afu ala salatihi fi baytihi wa fi suqihi 25 daraja, وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم خرج إلى المسجد لا يخرجه إلا الصلاة، لم يخرج خطوة إلا رفعت له بها درجة وحط عنه بها خطيئة، فإذا سلى لم تزل الملائكة صلي عليه ما دام في مصلاه، اللهم صل عليه، اللهم ارحمه، ولا يزال في صلاة من انتظر الصلاة. النبي صلى الله عليه وسلم yake cewa sallar mutum a cikin jami'i ana ninninka masa ladansa akan sallarsa a cikin gidansa ko a kasuwarsa 25 daraja, wato daraja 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 25. Sai annabi ya ce wa zalika, yadda abin yake, idan mutum ya yi alwala fa ahsana alwudu, ya kyautata alwalarsa, sannan ya fita zuwa masallaci sallah, la yukhrijuhu illa as-salah. Wannan shine ikhlasin, la yukhrijuhu illa as-salah, ba abin da ya fitar da shi sai sallar. Ba alkawari suka yi da wani za su haɗa can ba, ba ya gaji da zaman gida ba ne, ba damun shi aka yi ce bari a je masallaci ne dan huta, ba wani ne yake bin shi ba shi yake bari je masallaci ɓoye, an zo an yi sallama a ce baya nan, shi ko ya ɓoye a masallaci, ba wani zai je ya yi maula ba saboda ya san yana zuwa sallah, ba za a je su yi sallah a ta kusa da shi a tsawon gaba ya masa maula. Kaga duk wannan ba dan Allah ne ba. In ba akwai Allah a zuciyarsa to da akwai wani abu kuma. Shi yasa annabi ya ce la yukhrijuhu illa salah. Wannan shine ikhlasi. To dan yayi haka, annabi ya ce to duk takun da zai yi, zai daga kafa sai an daga darajarsa, in ya aje sai an kankare masa laifinsa. Sannan idan yayi sallah mala'iku ba za su gushe ba suna masa addu'a matuƙar yana wurin sallar da yayi bai tashi ba, suna cewa Allahumma salli alaihi, Allahumma arhamhu, ta masa salati, suna roƙa masa rahama ta Ubangiji. Kuma a zaman da yake yi a nan kamar yana cikin yin sallar ne, kuma za ci gaba da an taya masa ladan sallah matuƙar dai ya zauna jiran wata sallah ne. Kaga amfanin menene a nan? Amfanin ikhlasi. Duk wannan ba zai samu wannan ninkin ba ninkin sakamako ba sai ta hanyar ikhlasi. Hadisin Abdullahi dan Abbas wanda shi ma ambace shi dazu yana cikin sahihaini, Nabi sallallahu alaihi wasallam fa idza hamma biha fa amilaha kataba Allahu lahu biha 10 hasanatin ila 700 dhifin ila adhafin kathira. Idan mutum yayi niyyar aiki mai kyau kuma ya aikata, to Allah zai rubuta masa lada 10, daga nan kuma ci gaba da haɓaka masa shi har zuwa 700, har zuwa ninkin ba ninkin. Ibn Hajar alayhi rahmatullah cikin Fathul Bari ya ce a ruwayar Muslim cikin hadisin Abu Zar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila hasana falahu ashru amsalha wa azid. Allah yake cewa wanda yake kyakkyawan aiki yana da ladan irin wannan aikin 10, sai Allah ce wa azidu, kuma zan ƙara. Kaga wannan yana nuna cewa tad'iful amal ila al-ashara malzum bi. Idan kai aiki a ninka maka shi 10, wannan garanti ne, an riga an maka wannan alkawarin kawai. Shi ba za a jira komai ba, kayi ɗaya to 10 ne a gurin Allah. Sannan kuma sauran wa ma zada alaiha, abinda ya karu akan 10, ya ce jaizun wuqu'uhu bi hasabi ziyadati fil ikhlas. Zai riƙa karuwa ne gwargwadon yadda ikhlasin mutum ya karu, wa sidqil azmi, da gaskiyar kudirin da yake zuciyarsa, wa huduril qalbi, da yadda ya halarto da zuciyarsa cikin aikinsa, da kuma yadda aikin yake mai yaɗo, kamar sadaka wacce ba za ta tsaya a kansa shi kadai ba, za ta tafi zuwa ga wanda aka bashi, da kamar abin nan al-ilmun nafi' ko sadaqal jariya ko as-sunnatul hasana, mutum ya raya wata sunna mai kyau da mutane suka manta da ita, ya dawo ya karantar da su wannan sunnar ko ya aikata su gani su kwaikwaye shi, zai ci gaba da samun lada abin nan Mizaninsa na lada kuma zai ta hauhawa. Daga cikin amfanin ikhlasi, yana zama kariya ga bawa daga faɗawa tarkon shedan ko kuma faɗa cikin kowace irin fitina. Nabi Yusuf alaihi salam, Allah yana cewa kazalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Kamar haka ne inji Allah dan mu kawar da shi daga mummunan aiki da barna, saboda mai innahu min ibadina, yana daga cikin bayin mukhlasiyin, waɗanda suke zaɓaɓɓu, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya kinsa musu ikhlasi a zuciyarsu. Haka ikhlasi yana taimakawa mutum wajen Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi kariya daga fadawa cikin komai shedan. Duk abin da mutum ya sa dan Allah, ya sa Allah a zuciyarsa, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai kawo masa kariya daga wani farmaki da shedan zai kawo masa ko fadawa cikin wata fitina. Shi yasa Ibn Taymiyyah yake cewa wa Yusuf sallallahu alaihi wa sallam hamma hamman tarakahu lillah, ولذلك صرف الله عنه السوء والفحشاء لإخلاصه. يوسف ya himmatu, wato yayi niyyar karkata, sai ya bari dan Allah. Laula an ra'a burhana rabbi. Yace kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Saboda haka Allah ya karkatan masa, Allah ya kawar masa da wannan mummunan aiki da fadawa cikin tarkon shedan saboda ikhlasinsa. Abu na uku daga cikin abubuwa da suke wato amfani ga mai ikhlasi shine ikhlasi yana zama sababi na tafrijul kurbat, wanda yake cikin damuwa ya tsantsanta al'amarinsa ga Allah, tsantsanta komai nashi ga Allah. To Ubangiji subhanahu wata'ala yana kawo masa sauƙi da ya zanto akwai ikhlasi cikin ayyukansa. Mutane uku da muka san kissarsu da suka shiga cikin kogo, kuma sun shiga cikin kogon dutse, dutse zo rufe da bakin kogon, ya zanto ba za su iya fitowa ba. Kowannen su kamar yadda kuka sani ya yi tawassuli da wani aiki ne da ya yi dan Allah, wanda ba wata manufa ce a zuciyarsa ba Allah ba, kuma da wannan ne Allah ya yi musu abin da suke ciki. Yasa Ibn Hajar da ya kawo hadisin cikin Fathul Bari, sharhinsa sai yake cewa fihi fadlul ikhlas fil amal. Wannan hadisi yana nuna falalar mutum ya zanto ya yi aiki don Allah. Saboda haka duk sanda ya zo wani abu ya shiga gabansa na damuwa, to ya tila wannan aikin da ya dan Allah ya tawassuli da shi, za Allah subhanahu wataala zai kawo masa ɗauki. Yana daga cikin amfanin ikhlasi, wannan shi na huɗu. Ikhlasi yana taimakawa al'umma ta samu nasara cikin al'amuranta. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Nasa'i da Musnad Shashi da Sunan Kubra na Baihaqi, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma yansuru Allahu hadhihi al-umma bi da'ifiha bi da'watihim wa salatihim wa ikhlasihim. Allah yana taimakon wannan al'umma da rauna na cikinta, da me raunanan suke da shi Allah zai taimaki al'umma saboda su, ke bi salatihim aw bi da'watihim, da addu'o'insu, wa salatihim, da sallarsu, wa ikhlasihim, da kuma ikhlasinsu. Shi kaga idan ya zanto a cikin al'umma akwai waɗanda suke masu ikhlasi, to addu'a su tana ceto da al'umma daga cikin abin da take wurin fadawa na fitintunu. Abu na biyar daga cikin amfanin ikhlasi, ijabatu du'a. Allah yana karɓar addu'ar da mai ita yake yin ta da ikhlasi. Yasa yake cewa ruhu mukhlisina lahu, ku roƙe shi kuna masu ikhlasi, kuna masu yi dan Allah, kuna tsantsanta wannan addu'ar ga Allah subhanahu wata'ala. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kamar da yake cikin Sahih Muslim da Musnad Imam Ahmad, hadithin Abu Darda radiyallahu anhu, ya ce du'a'ul mar'il muslim mustajabun li akhihi bi dhahri al-ghaib. Musulmin da zai wa ɗan uwansa musulmi addu'a a bayan idansa, kaga wannan shine ikhlasi. Bai yi a gabansa ba, bari a ce yayi ne dan gani idansa, a'a, daga shi sai Allah, ya roki Allah, to Allah yana karɓa irin wannan addu'a. Kuma annabi ya ce Lokacin da zai riƙa yin wannan addu'ar, saman kansa akwai mala'ika tsaye, Allah ya aje shi a gurin. Duk sanda yawa ɗan uwansa addu'a, shi ko mala'ika yana amin wa laka bi misli zalika. Allah ya karɓa, kai ma Allah ya maka irin haka. Kai kai da bakinka na mutum ɗan adam, shi ko da bakinsa na mala'ika. Amfani na shida, ikhlasi yana taimakawa shugabanni waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba su, wato ya ɗora musu nauyin shugabancin jama'a da alhakin jama'a, dan suka tsantsanta wato aikin su ga Allah subhanahu wataala, Allah na kawo musu taimako. Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi na cewa a'zamu aunin li waliyyi al-amri khassatan wa li ghayrihi 'amma thalathatu umur. Ibn Taymiyyah ce abubuwa uku suke taimakawa shugabanni da sauran mutane, shugabanni musamman da kuma sauran mutane, abubuwa uku za su taimaka musu. Abu na farko sai ce al-ikhlasu lillah wat tawakkul alayh. Sai ya zanto ya tsantsanta aikinsa dan Allah, kuma ya dogara ga Allah ta fuskar addu'a.
Ko iyalan muka tsaya insha Allah muhimmancin ikhlasin ya fito. Dama abin da gabar da take saura shine wato ikhlasi a wajen magabata, yadda suka ɗabbaƙa shi a aikace da irin abubuwan da suka riƙa nunawa a aikace saboda tsaftace zuciyarsu tsakaninsu da Allah. Da insha Allah watakila a wani wurin can a jiyo waɗannan bayanan insha Allah. Abin da muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, da kuskure Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.